Assalamu alaikum warahmatullah. To barkanku da warhaka. To alhamdulillah, abin wato abin da muka jima muna jiran shi, Allah ya kawo mana shi, wato ainihin nesa ta zo kusa in ji Bahaushe. Wato ainihin mainnet na shi, wato ainihin Core, Allah Ubangiji ya kawo mu lokaci, lokacin shi ya zo, wadda yanzu hakan nan maganan da ake yi, akwai hanyar da mutum zai je claiming na coins nashi, asalin Core ɗin mutum ya sa shi a cikin MetaMask nashi. To yadda abun yake, za mu nuna wa mutane yadda mutum zai je claiming na wannan Core ɗin nashi zuwa MetaMask. So da farko dai mutum yana da buƙatar ya tabbatar da ya saka Core mainnet nashi kamar yadda kuka gani a cikin wannan account ɗin. A wannan channel namu mai albarka na Web3 Era, mun nuna wa mutane yadda ake wato ainihin adding na wato mainnet ko mainnet a ciki. Mun nuna wa mutane yadda abun yake. So da haka sai mutane su je su duba cikin wannan channel ɗin mai namu mai albarka, za su ga wato ainihin shi video na yadda mutum zai adding na mainnet nashi, wato ainihin Core mainnet a cikin MetaMask. Duk wanda ba su sani ba ko kuma ba su iya ba ko ba su yi ba, to su duba, za su ga bidiyon insha Allah. So da farko dai, kafin kar mu yi dogon surutu da yawa, mutum zai shigo cikin MetaMask nashi kamar haka ne. Gashi nan wannan, kamar yadda kuka sani, kowa duk wani mai yin ko in ya hau MetaMask nashi zai samu gas fee sun turo. Wannan gas fee ne, wannan ba wai asalin coins ne wanda mutum zai amfani da shi ba. Wannan shine charges da za su dinga taɓawa duk lokacin da mutum zai yi transaction. So in mutum ya shigo cikin MetaMask nashi, zai danna wannan wuri haka. Yana dannawa zai buɗo shi page na biyu, wadda mutum zai zo sai ya shiga cikin wannan browser nan haka. Mutum yana shiga cikin browser, zai buɗe mishi cikin browser kamar haka na cikin shi MetaMask kenan. To a nan wurin akwai website ɗin da zan ba wa mutane na asalin shi Core DAO, wato asalin official website nasu, wadda mutum zai yi searching a nan. Mutane su lura kar su je su ɗau website na wato 'yan damfara, mutum ya je ya saka dukiyarsa wani waje. To mutum sai ya danna wannan wurin search ɗin inda zai buɗe masa kan wayan shi. So ga website ɗin su na asalin website, official website nasu. Wannan shine wadda mutum zai rubuta. Sannan a ƙasan wannan video ɗin zan saka link ɗin in case inda ko da mutum bai wato ainihin bai san yadda abun yake ba. So zan saka shi link ɗin a ƙasan wannan bidiyo ɗin yadda mutum zai yi amfani da shi. So in mutum ya rubuta wannan link kamar yadda na rubuta haka, sai ya danna searching. Yana danna searching zai buɗo mishi page kamar haka. So yana buɗe wa mutum page kamar haka, abinda mutum zai yi na biyu ko in ce na uku shine mutum zai danna wannan wurin airdrop ɗin nan. Nan kan inda kuka gani wurin airdrop ɗin nan mutum zai danna. Mutum yana dannawa zai kawo shi page kamar haka. In mutum ɗan Najeriya ne, zai nuna masa sunan ƙasan shi Najeriya, kuma ko a wace ƙasa kake nan wurin zaka ga sunan ƙasanka ne a wurin. To amma baka ga sunan ƙasanka ba, zaka iya danna nan wurin wadda zai baka damar da zaka zaɓi ƙasar da kake, zai buɗe maka ya kawo maka ƙasashe. Sai mutane su zaɓi ƙasar da suke. Mutane su mai da hankali a wannan wurin, kar a yi mistake. Mutum ya nutsu ya lalumo inda ƙasansa yake, ya tabbatar da ya sa ƙasan shi, saboda in ba haka ba zai fuskanci matsala. So da haka gashi nan ƙasanmu Najeriya ne mun saka, sai mu zo nan sai mu danna confirm a ƙasa nan. Muna danna confirm zai buɗe mana page na biyu wadda gashi nan za ku gani a nan wurin su rubuta mana MetaMask. So nan wurin connect nan ya ɗan yi duhu kaɗan. To abinda mutum zai yi mai sauƙi ne kawai, zai ɗan taɓa nan ɗin. Ka ɗan taɓa kan nan wurin MetaMask naka, nan ɗin zai yi fari. Yana yin fari shine alamun sun baka daman ka danna wurin connect ɗin. To amma yanzu kun gan shi kamar yayi baƙi a yi. To wannan ba abun damuwa ba ne. Mutum zai ɗan taɓa kan wannan wurin MetaMask ɗin, yana taɓawa nan ɗin zai yi fari. To yana yin fari sai mutum sai ya danna wannan wurin connect ɗin. Mutum yana dannawa, ga tambaya na biyu da suke yi wa mutum. To a nan mutum ya tabbatar da lalle lalle wannan wallet address nashi ne na mainnet. Na ce na me? Na mainnet. Mutane su akwai bambanci tsakanin na wato ainihin testnet da mainnet. Kuma sannan na yi wa mutane bayani a farkon bidiyon nan, wadda bai san yadda ake adding na mainnet ko mainnet a cikin MetaMask ba, ya duba a cikin channel ɗin namu nan akwai bidiyon mun yadda ake. To mutum ya duba ya ga eh lalle wannan wallet address nashi ne na mainnet na Core, sai ya sauko ƙasa sai ya zo sai ya danna wannan wurin wato ainihin connect. Mutum yana danna wurin connect zai kawo shi wuri kamar haka. So in ya kawo mutum wuri kamar haka, wannan kamar yadda kuka gani akan account ɗin nan, wannan shine adadin yawan wato ainihin coins na wadda shi wannan mai account ɗin ya samu. Sannan kuma wannan shine adadin coins ɗin da za su bashi guda 20 wato ainihin da huɗu da kuma ɗigo 97. Nan kuma yana da wato ainihin coins guda 74.82. So abin da mutum zai yi a nan wurin shine zai danna wannan wurin claim ɗin.
Mutum yana danna wannan wurin claim ɗin, za su kawo shi page kamar haka, suna tambayar mutum ya lalle yana son zai yi claiming na wannan coins ɗin ya tafi zuwa cikin wallet nashi na MetaMask. To sai ya ce musu eh, sai ya yarda, ya amince, sai ya danna wannan wurin confirm. Mutum yana dannawa, shine zai wato ainihin kawo shi page na kusa da na ƙarshe, wadda a cikin wannan pejin gashi nan za ku ga suna nunawa cewa transaction submitted, suka nuna kuma waiting for confirmation, cewa wato ainihin abun yana kan wato ainihin suna kan verify na wannan transaction da mutum zai yi, sai mutum ya dan jira dan wani lokaci. To abin da mutum zai gani a ƙarshe kuma shine abun yana yi, mutum zai gani gashi nan a nan suka nuna wato ainihin complete, transaction complete. Gashi nan za su nuna maka cewa transaction ɗin da ka yi, ka riga da ka yi complete nashi, komai ya zauna, ka yi shi da dai yadda ake so. To abin da nake so mutane su yi shine, jama'a suna ta gaggawa wurin aje a yi claiming, aje a yi claiming. To ba claiming din shine damuwan ba, wato ainihin a tsaya a lura, a mai da hankali, kar a je a yi kuskure, mutum ya je ya saka dukiyarsa a wani waje, ko kuma mutum bai je ya yi adding na wato ainihin mainnet a cikin MetaMask nashi ba, ya zo ya yi ƙoƙari ya ce zai yi claiming na coins nashi. Kun ga mutum ya yi gaskiya coins nashi, duk inda coins in ya tafi, kare ya kuka da kowa, ya kuka da kansa. To mutum ya tabbatar da wayannan matakan ya tsallake su, ya wato ainihin ya je ya yi connection na wato ainihin wallet nashi na wannan wallet address nashi na MetaMask, ya connecting nashi a cikin Core, wadda bidiyon yana na a cikin YouTube na, mutum bai sani ba ko kuma bai iya ba ko bai yi ba, ya je ya duba. Sannan mutum ya tabbatar da lalle ya yi adding ma na mainnet ɗin a cikin MetaMask kafin mutum ya zo ya yi wannan mataki na wato ƙarshe, wadda mutum yana yi zai je ga coins nashi, ga coins ɗin, ga kuma adadin kuɗinsa a ƙasa. So wannan yadda dai ake yin claiming na wato ainihin shi Core kenan. Allah Ubangiji ya samu dace, Allah ya albarkaci abin da muka samu. To daga nan kawai abin da mutum zai dama, mutum zai danna nan ne, yana dannawa zai buɗe mashi, zai dawo da shi cikin MetaMask nashi, sai ya danna kan wallet, shikenan zai je ga coins nashi a wurin insha Allah. To Allah ya samu dace.